Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Juyin Rayuwa, kashi na 8. Ni kuwa tun daga farkon gidan nake sallama da ƙarfi, da gudu na faɗa falon mu ina cewa, "Umma ta, kina ina ne?" Umma da ke cikin ɗaki da sauri ta fito gaban tana faɗuwa suke, "Lafiya Jidda?" Dariya ne yana rungume ta na ce, "Oyoyo umma ta." Tsaki sai tana ƙoƙarin cire na jikinta, amma na makale na ƙi sakinta. Dole ta ƙyale ni, sai da na ji cewa yau na rungume ummata sannan na sake ta. Ina dariya. Sosa kaina ne na ce, "Ayi haƙuri umma, ke wake ne sosai wallahi." Ta bai baki ta ce, "Ina ga ranar da zaki da zaki shiga cikin hankalinki. Kullum kina abu jiya yau." Murmushi ne haɗe da buɗe ledar da yana ya bani. Envelope na gani da wani kwali, sai na ɗauki envelope ɗin na miƙa wa Umma na ce, "Gashi Umma, gudunmawa ta ce." Kallo na ce ta ce, "Har wata gudunmawa za ki bayar, ko kin manta cewa ke ce yaya amarya ne?" Ina dariya na ce, "Ai yaya na ne ba ne ya ce na baki a matsayin ta gudunmawa." Harara ta ce ta ce, "Sannu masu yaya. An gode, Allah ya saka da alkhairi ya ƙara arziki. Ko kuma Allah ya ƙara baku zaman lafiya." Ina murmushi na ce, "Amin Umma." Zama ne ya ɗauko kwalin ina buɗewa na ga waya ce sabuwa. Nan fa muka haɗu da yan uwana muna murna don waya ce wacce ake yayinta a lokacin. Ba a hannun kowa za ka ganta ba. Ranar irin farin ciki ne sai ma da Mufida ta ƙirga kuɗin da ya bani na kawo, ashe 20,000 ne. Wannan abun ba ƙaramin ɗaga min ƙaunar saye ba. Ko ba komai ya fitar da ni kunya, kamar ya san abin da yake raina. Tunanin gudunmawar da zan ba Umma nake. Bai zo ɗauka na ba sai bayan isha'i lokacin baba ya dawo. Gaisa suka yi mishi sallama, ya sanya yana mai Allah sanya alkhairin bikin Mufida. Sannan ya bashi tashi gudunmawar 50,000. Ya ɗan jima a gidan sannan muka fito tare. Tun da aka fara bikin Mufida kullum shi yake sayan da sassafe ya dawo ya ɗauke ni ƙarfe 10 har aka gama bikin. Mun yi biki lafiya mun gama, an miƙa amarya ɗakin mijinta. Sai fatan Allah ya ba su zaman lafiya. A hankali ranaku suke komawa sati, sati ya koma wata. Yau kimanin watan mu biyu kenan ni da yaya kuma zaman lafiya, sai dai faɗan da ba za a rasa ba. Shi ma kuma muna yi baya bari ya nisa muke sasanta kanmu. Ina zaune a tsakar gida na shimfiɗa babbar dadduma ina danne danne a wayata. Dan garin ya yi lif gwanin ban sha'awa. Satin nake da maman Nana muna hira. Na ga shigowar message ɗin Suleiman ƙanin Alhaji Musa. Sai daga bana ya faɗi, dan ni dai na san Suleiman ba abun arziki ne zai sa shi yi min magana ba. A kan family ɗin yana inda wanda zan tashi tsaye na ce ya tsane ni tun kafin ma aure, to Suleiman ne. Ƙarfin hali kawai ne na fita daga cikin chatting ɗin wanda muke ni da maman Nana, na shiga wanda ya min. Boys ya mun, don haka na buɗe. Gabana ne ya shiga wata irin mugun bugajin abin da yake cewa. Bayan ya sallama ya ce, "Fidda gida da zaman kunci. Na san ba kya wani samun kwanciyar hankali a gidan Musa, don haka nake ba ki shawara da ki san yadda za ki fito daga gidan nan domin ba kwanciyar hankali a gidansa. Ni nan da kike gani zan aure ki in har kika fito, kuma zan jiyar da ke daɗin da bai taɓa jiyar da ke ba, saboda na fi Musa son ki." Sai da na ji wani irin jiri ya kwashe ni bayan na gama karanta abin da Suleiman ya ce min. Suleiman da na sani ƙanin mijina shine yake faɗa min irin wannan maganar. Ashe tsanar da Suleiman ya yi min har ta kai haka. Na daɗe a zaune hankali na a tashe kafin na miƙe hankali na nufi cikin falo. Kaina har ya fara ciwo. Gabaki ɗaya irin rana haka na yi sa sakaka babu daɗi saboda tashin hankalin da nake ji yana tunkaro rayuwata. Da ƙyar na samu na girki, shi ma don bana son Musa ya fahimci halin da nake ciki ne. Dan ni dai ban san ta yadda zan fara faɗa mishi abin da ganin sa yake nufi da ni ba. Ko da ya dawo daga kasuwa, ganin yadda nake jikina a sanyi ya sa shi tambaya ko wani abu ne yake damuna. Amma sai na murmushi na ce mishi ba komai, kawai kaina ne yake min ciwo, amma ba sosai ba. Kallon Umaira kawai kanwarta mai suna Laila take cike da takaicin yadda duk ta ƙara lalacewa, ta baki ta wani rami sai uban wuya. Cikin takaici Laila ta ce, "Wajen Allah ba za ki daina wannan damuwar ba ne Umaira?
Na faɗa miki ki zo Ummi ta raka ki gurin malamin ta. Duk taurin kan Alhaji Musa wallahi sai ya dube ki, amma kin kafe akan cewa ke ba wani gurin malami da zaki je. Haba dan Allah. Ɗagowa Umaira ce ta kalle ta ce, ba za ki gane ba ne Laila. Ni kin gane na ina tsoron zuwa gurin boka ko malam saboda duk daren daɗewa asiri zai karye. Na fi so na janyo hankalinsa da kisa da makirci. Yanda duk daren daɗewa wata ran ba zai tashi ya buɗi baki ya ce bai san yadda ya fara sona ba. Baki lalace ta ce, to duk wannan ai mai sauƙi ne, mai wahala shine ta zai fara kallon ki yanzu. Ni ma ban ce a yi miki aiki a yanda zai so ki ba. Kawai je a yi miki aikin da hankalinsa zai karkato gare ki. Kin ga yana fara ɗaga wayar ki, ke kuma sai ki yi amfani da salon mu na mata ki ƙara janyo hankalin ki. Amma wannan karan wallahi kar ki so mai yadda a yi shekara ba tare da kun yi aure ba. Shiru Umaira ta yi da alama maganar ta fara shigar ta, sai kuma ta murmushi ta ce, kin kawo magana mai ma'ana. Yanzu yaushe ummun za ta raka mu? Dariya Laila ce tana kallon Umaira wacce lokaci ɗaya farin ciki ya lulluɓe ta. Ta ce, yanzu na ji magana a ruwa, ai ta Ummi ko yau kika ce kina so za ta raka mu. Haka suka yi ta maganar su cike da farin ciki kafin Laila ta kira ummun. A kwanakin nan duk wanda ya san ya kalle ni ya san ina cikin damuwa saboda takura min da Suleiman ne da message da kira. Ba abin da ya shafe sa, ko ƙarfe 10 dare sai ya kira ni. Ni dai ban taɓa ɗauka na ɗaga ba. Na bi na yi blocking ɗinsa, amma haka ya canza wani sim ɗin yake kira na. Na rasa yadda zan yi. Yau da abin ne ya ishe ni, hijab na sa na nufi gidan maman Nana. Da sallama na shiga gidan, muna gaisawa da kishiyarta a tsakar gida, na shige falon maman Nana. Tana zaune tsakar gida tana saka, na shigo da sallama. Amsa min ce da kallon tana kallo na gaban ta yana faɗuwa tana ja Allah ya sa ba Alhaji Musa ne ya ƙara butsarewa ba. Murmushi ne mata ina zama na gaishe ta, ita ma murmushi ce ta amsa min. Ta ce, ya gida da oga? Murmushi na sake ina lumshe da na ce, oga yana lafiya kalau. A jiya zuciya maman na sauƙi ta ce, alhamdulillah tun da yana lafiya. Na ga wani jiya ido kike saboda an ambato sunan masoyin ki ko? Ƙara jiya ido ne na ce, ke da kika sani maman Nana, ai yaya na ƙarshe ne a cikin maza. Dariya maman Nana ce ta ce, na shaida saboda irin wannan soyayya da kike mishi mai zafi haka. Hararta na yi dan na gane tsokana ta take. A jiya zuciya na sauke ina miƙa mata ta na ce, kin ga wannan abun dan Allah. Karɓar wayar ta ganin sunan Suleiman ita kanta sai da gaban ta ya faɗi. Dan Suleiman da ta sani ƙanin Alhaji Musa, ta san da abin da zai kashi ba alkhairi ba ne. Inda ta fara ji jikinta yake rawa, ta zaro ido waje tana kallo na. Inda ta yi ɗin daban, ni kaina ina cikin tashin hankali. Hakan ne yasa da ba dan haka ba da ba abin da zai sa ni tuntsirewa da dariya. Sai da gama jin duk abin da ya ce, na kuma nuna mata messages ɗinsa. Ajiye wayar ta a gefe na ta ce, yau na ji masifa. Wannan wani irin tashin hankali ne a ce ƙanin mijinta yana neman ya kashe ma aure saboda ya aure ka. Wallahi ban taɓa kawo wannan ranar ba, duk irin kallon da nake wa Suleiman. Irin dai baya sannan naki ne. Wataƙila ya so ya auri wata baki ba. Hawayen da yake ƙoƙarin zo min na goge na ce, maman Nana kenan. Ni kaɗai na san kalar tashin hankalin da nake ciki. Gashi na kasa faɗa yana kin san halinsa da shegen kishi. Na rasa yadda zan yi. Gani nake kamar ba zai yarda da abin da na ce mishi ba. Numfashi maman Nana ta sauke ta ce, gani nake amma da ya kamata ki faɗa mishi. Kin ga kar abin ya zo ya tsanani kuma ki rasa yadda za ki yi in ya gane daga baya. Shiru na kafin na ce, na rasa ta yadda zan faɗa mishi ne. Allah ga baki ɗaya a tsorata nake, in har na tunkare shi da magana sai na ji na kasa, ban san me zan yi ba, shi yasa na ce bari na zo ko da akwai mafita. Tagumi maman na ce ta ce, amma gani nake maganan nan kamar ba wacce za a yi shiru ba ce anti. Ya kamata a san abin yi, walla mutumin nan daga maganarsa da gaske yake son ki yake yi kuma auren ki yake so fa yi. Gabana ne ya fara cike da damuwa wacce ta ƙara lulluɓe ne ce, yanzu ya zan yi maman Nana? Sai dai mu dage da addu'a anti. Ba abin da ya fi ƙarfin Allah, amma wannan kawai a dage da addu'a, Allah ya yi wa abin magani da wurwuri.
Na daɗe a gurin maman Nana muna magana. Ina gurin ta ma sai da ya kira ya fi sau 5 da sabuwar lambar da ya. Ni dai ban ɗauka ba, kuma maman Nana ma bata ɗauka ba. Amma ga baki ɗaya jikin ma sanye yake. Alhaji Musa zaune yake a shagonsa ya zuba wayarsa ido. Kwana biyun nan kullum da tunanin Humaira yake kwana yake tashi. Ko barci ya tofa sai ya yi mafarkinta. Tun abin yana ɗaukan sa wasa, amma yau abin ya fara fin ƙarfin shi. Yanzu ma zaman da ya so yake ta kira shi ya ɗauka, gashi kuma ita yanzu ta daina kiran shi. Gabaki ɗaya ta ɗauke kafa daga dukkan sha'aninsa. Tsoronsa ɗaya kar a je ya gaji da bibiyarsa. Ta hakura don shi ko yanzu ji yake in ba ita ba, ba zai iya rayuwa ba. Ko yana gida in ya kalli da fuskar Humaira yake gani. A inda yake jinsa ba zai iya kwana ba tare da ya sa ta a ido ba. Don wani azababban son ganin ta yake yanzu. Tsaki ya ja da ƙarfi ya miƙe daga zaunen da yake fito zuwa wajen kasuwa. Duk wanda ya mishi magana ma baya amsa shi don baya cikin yanayin da zai yi magana. Babban burin shi yanzu shine ya yi tozali da Humaira. Motar sai ya hawa ya ja a guje, bai tsaya ko ina ba sai ƙofar gidan su Humaira. Yana tsayawa ya sauke wata ajiyar zuciya don shi ne yake tamkar hankalinsa zai gushe in bai ganta ba. Fitowa ya daga cikin motar ya tsaya da gefen ƙofar gidan. Yaro ya kira ce mishi dan Allah ya shige ce ana sallama da Humaira, ji Alhaji Musa. Yana tsaye yaron ya shiga, sai gashi ya fito. Ya ce ta ce ba za a zo ba. Hankalinsa ne tashi, don haka ya nuna masa cewa ta yi fushi kenan. Shi kuwa ina zai sa rayuwarsa da wannan tashin hankalin. Ƙara tura yaron ya, amma sai ga yaron ya ja ce ta ce ba za ta zo ba. Yanzu kuwa hankalin shi ya kololuwar tashi kamar mahaukaci haka ya ɗauki waya ya shiga kiranta, amma ta ƙi ɗauka. Tun wajen la'asar bayan magariba yana tsaye bata fito ba. Sai bayan sallar isha ya dawo daga masallaci ya ga babansa zai shiga gida. Da sauri ya tare shi ya tsuguna ya gaishe shi. Fuska a sake mahaifin su mai ce, lafiya na ganka a ƙofar gidan nan tun ɗazu? Da sauri Alhaji Musa ya ce ai tun kafin magariba ma na zo, amma ta ki fitowa. Fushi take da ni, kowa ya ta ki ɗauka. Tsaki babansu ya ce na ji maganar banza, kamar ya ta ki fitowa kuma ta ki ɗaukar waya. So sake Alhaji Musa ya ce ba laifinta ba ne ba, wani ne da laifi. Na ce zan turo manya amma ban turo, shi ne take fushi. Amma a shirye nake yanzu ko gobe insha Allah za su zo, abin da na zo faɗa mata kenan. Fara'a ce sosai ta bayyana a fuskar baban Umaru ya ce amma ta ki fitowa, ka ji shashanci, bari na je na turo maka ita yanzu. Ajiyar zuciya sauke bayan shigar baban Umairan gida. Shi yanzu wannan ƙaryar da ya zai yi kenan, tunda da ya faɗa mahaifinta ya san dole ya san gobe dole ya turo manya. Yana tsaye an goma Umaira ta fito sanye da hijab dogo, fuskar ta haɗe sosai. Shi kuwa tun da ya ganta yake sauke ajiyar zuciya yana murmushi. Ji yake kamar ba shi da sauran matsala tun da ya samu ta fito ya ga fuskar ta. Kallonta yake yadda ta gaishe shi ta ɗauke kai, abin sai ya ji ya burge shi. Murmushi ya ce barka da dare sarauniyar zuciyar Musa. Ta bai baki ta ciki ciki ta ce sarauniyar ka tana gida ka baro ta, wannan ba kowa bace face Umaira wacce ka shanya a titi kana soyayya. Da sauri ya ce don Allah ki haƙuri, wallahi sharrin sheɗan ne. Ni ke nake so kuma na faɗa wa babu gobe manya za su zo a yi magana. Ba na so a sa da yawa. So nake a yi auren kamar nan da wata ɗaya ko sati 2. Wannan karan kuwa da sauri ta jiyo ta kalle ta ce ba na son wasa ba. Murmushi ya yi ganin ya soma samun kanta ya ce ba maganar wasa baby. Da gaske nake a inda nake jin zuciyata ko yau aka ce za a ɗaura auren wallahi zan yadda. Wani murmushi Umar ce ta ce masha Allah yanzu na ji magana. Da na fara tunanin baka wani sona, kawai dai kana wasa da ni ne. Tunda ka manta da ni. Sai matarka wacce ta fi ni ko? Da sauri ya ce ɗaya na faɗa haka wallahi ba abin da ta fi ki. Komai ma kin fi ta, kalle ki faɗan Allah. Ai kamar makara haka take a kanki. Jiya ido ta cike da farin ciki ta ce yanzu ya magana a auren ko mu bari sai gobe in manyan sun zo ɗin. Girgiza kai ya ce a'a da abin da kike so ki faɗa min kawai. Ni dai bana son wannan bikin yayi tsayi don kar a azabtar da ni. Kashe mishi ido sai ta ce wata irin azabtarwa kuma, ai ba zan yarda a azabtar min da mahaifina ba. Farin ciki ne ya cika shi haka suka dinga tsara yadda bikin zai kasance. Inda ita kuwa ta ce masa ai wata ɗaya ma yayi nisa. Ka Kamata ya ce nan da sati 2 kawai, don ita a shirye take. Kawai kuɗin lefe zai bata sai ta fara siyayya. Bai tafi ba sai da ya tura mata kuɗin lefe tas, kuɗaɗe da suka kusa sa ta kwanciya a ƙasa saboda murna. Amma haka ta danne, bata nuna mishi kuɗin yayi yawa ba ko yayi kaɗan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.